Assalamu alaikum. Na zo na mai da martani ne zuwa ga Idris Dr. Jaki Dutsen Tanshi akan ɓatanci da ke wa almajirai na tsangaya. To, abin da nake so na fara isarwa shine mu ɗinnan tsangaya ta haife mu. Gidajenmu tsangayu ne, nan aka kai mu muka yi karatun allo, muka haddace Alƙur'ani, muka rubuta Alƙur'ani, iyayenmu ma a nan suka yi. Kuma har gobe abin da muke karantarwa shine Alƙur'ani kuma a allo. Kuma har gobe mu ma ba mu fasarta allonmu ba, mu kai ga yan su mana darasu mu zo mu biya. To don haka babu wani mutum da zai zo ya taɓa harkan Alƙur'ani muna ci muna kallo mu ƙyale shi, kowa ya shi, wallahi tallahi, ko tsayinsa ya taɓa sama. Ina so ka gane cewa in har ka ɗauke tsangaya, to Alƙur'ani zai zama bai da tushe a Najeriya. Tsangaya ita ce tushen Alƙur'ani, kowa ya samu Alƙur'ani albarkar tsangaya ne. Albarkar tsangaya ne. Sannan tarbiyya, idan ka ɗauke tsangaya, to tarbiyya a Najeriya za ta zama ba ta da asali, ba ta da tushe. Tsangaya ita ce tushen tarbiyya. Adala da muru'a mai kyau, idan ka ɗauki tsangaya za su kasance ba su da tushe, ba su da asali a Najeriya. Wallahi duk wasu mutanen kirki a tsangaya ake samun su. Na zauna a gurin malaman tsangaya za su kai aƙalla guda 10. Wallahi ba malamin da bai da sana'a. Suna da gonakinsu da suke noma, suna kiwo, za a noma abin da za a ci. Amma za ka zo kana ɓatanci, babu masu cin halak kamar almajiran tsangaya. Saboda sai ka ga dama za ka ɗauka ka basu. Kuma rayuwar da ake yi a tsangaya rayuwa ce da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi. Ka je ka binciki tarihin Darul Arqam, ita ce makarantar Alqur'ani da farko, tsangaya kenan. To don haka sahabbai suna fita su ma su bara kamar yadda almajirai suke bara don su samu su ci su karatu. Suna fita gidan ƴan uwansu sahabbai su bara, ba mu da shi, a ba mu abinci, yunwa nake ji, har su Abu Huraira. Wannan ilimin da suka riƙe na hadisan manzo Allah sallama suke bauta mishi ya hana su su je su nemi kuɗi. Kuma ita bara lokaci ne. Sannan a tsangayu duka da muka zauna, za ka samu wata tsangayar akwai mutum 1000, amma wallahi ba za ka samu mutum 20 a dubun nan sun lalace. A wannan islamiyan taku ku Wahabiyawa, a nan ne ake ɓata tarbiyya. A nan ne za a koya wa mutum Boko Haram, duk almajiran ku 'yan Boko Haram ne. Amma babu almajirin tsangaya guda ɗaya da ya tsaya akan tsangaya kuma da zai zama ya tafi yana Boko Haram. Sannan abin da nake so na gaya wa Dr. Jaki again dai, Allah ya kamata ka fara tuhuma. Bai yiwuwa ka tattara mutane, ko da kai ne ka haife su, mutum 1000 a gidanka, ka ce wai taka sai sun zama shirye. Ƙarya ne. Akwai 'ya'yan annabi, akwai matan annabawa sun lalace, akwai 'ya'yan annabawa sun lalace. To don haka Allah za ka tuhuma, ba malaman tsangaya ba. Kuma a hirɗinka akan tsangaya, a hirɗinka akan tsangaya, wallahi tsangaya ba sa'ar ka bace. Domin mun ji ka faɗi tarihin ubanka, ka ce mafarauci ne. To mun san da ba da gidan arziki ka fito ba, duk da mafarauta akwai na kirki, amma kai a ɓangaren na tsiyar kake. Allah ka kiyaye mana Alƙur'ani, Allah ka kiyaye mana makarantunmu na Alƙur'ani, Allah ka ba mu abin da za mu taimaki Alƙur'ani. Alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu.